Na yi rubutu, mutane da yawa sun yi comment. Na ce yanzu wannan zafin da ake ciki, kowa baya jin daɗi, to ka kwatanta shi da zafin jahannama. She wa'azi ne. Tunda ba ka son zafi, ka tashi kai sallah, ka tashi kai imani da Allah. Dan wannan zafin ya dame ka, ina ga a ce ka doshi jahannama? Kar makalla. Daga shekara 500 kafin ka je jahannama ka fara babbakewa. Zafin rana da aka ce wajen mil miliyan 90 da wani abu tsakaninmu da ita, in aka sakko da ita mil 1, mutane saboda yawan gumi, wani za ga guminsa ya zo masa iya ciki, wani guminsa ya masa linjami. Mai linjami? Leɓensa na sama yana waje, leɓensa na ƙasa yana cikin gumi. Wani kuma guminsa ya shanye shi. Guminka ai ba zai kwarara ba, a jikinka zai dinga taruwa har ya shanye ka. Don mutum ya ji zafi sai ya tuno wancan. Ita Allah na uzuka min harrin nari wa min azabu jahannam. Kun ga ashe wa'azi ake mana da zafin ma. Inda ba ma son zafi, mu tashi mu bi mai zafin don ya tsare mu daga zafi. Ko? Tunda muna son mu ji ɗan iska mai daɗi, mu bi mai iska mai daɗin domin ya daɗaɗa mana da wannan iskar tasa ta aljanna. Su da haka komai kaga Allah ya yi, akwai wa'azi a ciki, akwai darasi. Kamar da komai i zama darasi. Komai ya faru ka zama za ka ɗau darasi. In ka ci riba, darasi ne. In ka yi asara, darasi ne. In wani ya cuce ka ma, karatu ya koya ma. Saboda gobe ya goya maka, ba kowa za a saki jiki da shi ba. Har ka ɗau darasi. Yawwa.